Hakika da ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma. Sannan kuma babban burin duk wasu iyaye na gari shine su ga sun ba 'ya'yansu ilimin addini da na zamani. To wannan haka yake. A ranar Asabar ɗin da ya gabata, wanda shine 7 na watan 10 shekara ta 2023, na Sardauna Memorial Medical Foundation suka gudanar da wani gagarumin taro na rantsar da sababbin ɗalibai da aka ɗauka a wannan makaranta sama da 250. An gudanar da taron ne a harabar makarantar da ke cikin garin Kaduna, taron da ya haɗa manya-manyan baƙi. Daga cikin waɗanda suka gudanar da jawabi akwai Honorable Sama, sai kuma Alhaji Hayaji Sambo, Abdulsalam Obinna da dai sauran manyan baƙi da suka gudanar da nasa jawabin.
Dai abin da ya bani mamaki kuma ya ɗaure min kai, ban ga wasu wakilai na gwamnati ba. Makarantar nan ba za ta iya zama da kanta ba, dole sai gwamnati ta taimaka. Kullum abin da gwamnatin siyasa take cewa, ya kamata mutane su haɗa a hannu da ƙarfi da ƙarfe tsakaninsu da gwamnati. Ya kamata a ce na ga wakilai zaɓaɓɓu tunda 'ya'yansu ne. Domin na ga akwai 'ya'yan talakawa, akwai marayu wanda wata baiwan Allah ma ta ɗauki nauyinsu.
To, suna na Honorable Salma Musa. Gaskiya abin da ya ja hankali na ɗauki nauyin ɗalibai na su yi karatu a wannan makaranta ba wani abu ba ne illa saboda na san muhimmancin kiwon lafiya. So kuma duk yanda aka yi ma'abota malaman lafiya suka yi yawa, basu babu wani aibu a ciki.
Bayan kammala taken ƙasarmu Najeriya, wasu daga cikin ƙananan yara 'yan secondary school suka fito inda suka yi wa manyan baƙi barka da zuwa. Daga bisani shugaban wannan makaranta, Dr. Abdulrashid Lawal ɗan Malikin Sharuwa, ya gudanar da jawabin barka da zuwa a bainar jama'a kamar haka.
Ina mai farin ciki sosai, wanda farin ciki na ƙwarai ba zai misaltu ba a daidai wannan lokaci, sakamakon ganin wannan al'umman da suke tattare a gabana a ƙarƙashin foundation na Sardauna Memorial Medical Foundation. Wasu za su je ana Sardauna Memorial Medical Foundation, Sardauna Memorial Medical Foundation, sai cika wai shi mai makarantar nan sunan shi Sardauna ne? A'a, a cikin sarauta na ba ma Sardauna, amma Sardauna mutum ne wanda dukkanin wanda yake buƙatan alkhairi zai yi ƙoƙari ya yi koyi da shi, saboda ya bar legacy wanda duk wannan legacy din a yau da dukkanin wanda suke wannan doron ƙasa za su bi legacy nashi, to da dukkan mun cimma buri fiye da yadda muke tsammani.
To daga bisani wasu daga cikin ɗalibai na wannan makarantar sun gudanar da muƙabala daban-daban a tsakanin ɓangarori na ɗaliban wannan makaranta. Honorable Salma Musa ta kira wasu daga cikin marayu waɗanda ake ɗaukan nauyin karatunsu a wannan makarantar, inda ta tallafa musu a bainar jama'a. An gudanar da wasanni da raye-raye irin na al'adu. Bayan kammala taron, mun keɓe wasu daga cikin ɗalibai na wannan makaranta inda muka ji ta bakinsu.
Theodora Madaki, ina cikin farin ciki sosai to have witnessed the matriculation na Sardauna.
Ana Sumayya Faruk. Gaskiya ina farin ciki sosai. Farin ciki mara misaltuwa.
Sunana Fadila Yusuf. Zan karanci X-ray and imaging. Shine kamar hoto da scanning kenan da ake ba ma mara lafiya a asibiti.
Sunana Nusaiba Muhammad Lawal. Ina jin daɗi sosai mara misaltuwa.
Farko sunana Maryam Shehu, ina karantar pharmacy, ɓangaren magunguna kenan.
To daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin manyan baƙi da suka halarci taro.
Sunana Hajiya Hannatu Gana. Na yi farin ciki yadda na ga mutane a wurin nan. Gaskiya alhamdulillahi.
Sunana Sani Sa'adu Sufi Uban Fansirna. Ina godiya ga su malaman wannan makaranta da jagororinta da suka assasa ta, kamar shi shugaban makarantar Prince Abdulrashid Lawal, game da yadda ya dage wurin ganin ba yara ilimi.
To daga ƙarshe mun keɓe shugaban wannan makaranta, wato Dr. Abdulrashid Lawan ɗan Malikin Sharuwa, inda muka ji ta bakinsa.
To alal hakika yau abin da yake faruwa, muna yin Matriculation ceremony ne. Matriculation ceremony kuma shine bikin da ake cewa bikin rantsar da sababbin ɗalibai. A cikin wannan taron kuma still muke rabar da kyaututtuka ga marayu wanda suke cikin makarantar da kuma wanda suke wajen makaranta. Kamar yadda kowa ya gani a wannan taro, an rantsar da ɗalibai a courses da dama. An rantsar da ɗalibai a courses na diploma, kuma an rantsar da ɗalibai a courses na certificate.
Makaranta ne da ake koyar da aikin jinya da sauran dangin karatuttuka akan abin da ya shafi lafiya. Da fatan iyaye za a garzayo a kawo 'ya'ya wannan makarantar domin samun ingantaccen karatu. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya waye dukan.